Ta buga mai wuka kuma ta ɗauki fetur ta ƙona shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan mutuncin manzon Allah, dan arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya gudanar bidiyo, dan Allah Annabi ya share wannan bidiyo domin masu irin wannan hali su daina. Ana zargin wannan yarinya ta kashe wannan mai suna Abdul Danbuzu. Abdul Danbuzu kowa ya san shi a harkar wasa, mutumin kirki ne, mutumin arziki ne. Ba a taɓa jin shi ya faɗa da wani ba, ba a taɓa jin shi ya samu saɓani da wani bawan Allah ba, kai ba a taɓa jin shi yana faɗa da wani ba. Amma yau an tashi Abdul Danbuzu ana zargin wannan yarinyar Sele ta buga mai wuƙa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi, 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 duk matan da suke da zafin kishi irin wannan kishi, Allah Ubangiji wadaran wannan kishi da har za ki cire ido ki ɗauki wuƙa ki buga wannan ban Allah, kuma ki ɗauki fetur har ki ƙona shi don ka a gane cewa kike kashe wani abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu liƙi ko masu abubuwa a gidan wasanni, wallahi ku ringa kai, ba ma iya gidan wasanni ba, gaba ɗaya duniya ku ringa kafa kafa da irin matan da za ku yi mu'amala da su a rayuwa. Wasu wallahi kan kishi ba abin da ba za su iya ba. Akan kishi ne ta buga wannan ban Allah wuka har ta ɗauki fetur ta ƙona shi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah Ubangiji ka samu dace, shi kuma Allah ji kanshi, Allah gafarta masa. Idan ta mu taso, Allah Ubangiji ka sa mu cika da kyau da imani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa wannan bawan Allah Magai rasuwa ko? Makai ko? Makai sunan shi? Makai rasuwa. Ana ta jita-jita, ana zargin budurwar shi ce ta kashe shi saboda kishi da sauransu. An ce kafin ta kashe, kafin ta an dai kona shi, kafin a kona shi sai da aka fara caka mai wuka, sannan da ta caka mai wuka, sannan saboda gudun evidence ta sa mai wuta ya ƙone. Wannan bawan Allah, Ubangijin Allah ya ji kansa da rahama. Mu kuma mata mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah a duk inda muke. Ya kamata mu dinga tsarkake zuciyarmu. Waɗanda suke mana ba su ya kamata mu dinga cutarwa ba. Ya Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa, daga wannan sai wancan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Allah ya ji kan wannan bawan Allah, Ubangijin Allah kai rahama gare shi. An ce ba ɗan Najeriya bane, ɗan Chad ne, amma Ubangijin Allah ya sa ya huta. Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama. Don Allah muna bara addu'an ku, Ubangijin Allah ya ji kansa da rahama. Abokansa kuma Allah Ubangiji ya ba ku haƙurin rashin sa. Amma gaskiya kamata a ce a yi bincike mai tsanani, mai tsanani, domin a gane gaskiya abin da yake faruwa. Wannan abu ne da ya kamata a yi bincike a kai sosai na mutuwan bawan Allah nan. Allah ji kanka da rahama, Magai.
Zuciya ne, san zuciya, san zuciya. Lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata, ku ji tsoron Allah. Mata, ku ji tsoron Allah. Dan Allah, yau ina da tambaya. Wai daman akwai masoyin da zai iya kashe masoyinsa? Wai dama akwai soyayyar da za ta kai ka rabar masoyinka da ransa saboda soyayya? Wace irin soyayya ce? Kamar yadda kuke a rayuwa, ku mata ne, mu ma maza ne. Yau za ki iya kashe namiji, wai kuma ki zauna a duniya. Kun manta da Allah ya faɗa muku. Da kuna yi rashin ilimi ma kuskure ne. Mata, ku ringa tunani kafin ku aikata abu. Me zai je ya dawo? Me zai je ya dawo? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai su wace soyayya ce wai za ki iya kashe masoyinka? Musamman mata, ba za ki ji an ce namiji ya kashe mace saboda ki, sai dai mace wai yau ta kashe namiji, har da ƙonawa da wuƙa da wuta kai ga wuƙa. Idan ya bar duniya an ji kin tafi, ke kina ga za ki samu wata rayuwar kwanciyar hankali a gaba? Me ya rage a duniyar? Kar ku manta fa Allah ya faɗa akwai zamanin da zai zo. Za ka zo ka wuce ana zina a kan hanya, sai dai ka ce a matsa ma. Akwai zamanin da zai zo babu masallaci, ba ƙur'ani, ba karatun ƙur'ani, babu Ka'aba, babu Saudi, babu Makan ma ko Saudiya da za ka je ka ga Ka'abar da za ka tsaya ka roƙi Allah yanda ya kamata. Komai zai koma. Kai Allah, kar ka kai mu wannan zamanin, don isar an don tsarkin mulkin ka Allah. Mata, ku ji tsoron Allah.
Mace za ta iya kashe namiji saboda duniya, saboda ki ɓata wa wasu rai. Wannan wace soyayya? Son zuciya ne, son zuciya, son zuciya. Barantana wai yau har ki iya kashe mutum, yana da yaro, yana da mata, to ya za ki yi da haƙƙinsu? Me yasa baki tuna wannan ba? Sannan kafin ke aka same su, yana da mata da ɗa, kafin ku haɗu yana da su. Baki tunani a kansu ba, sai ku kai ba kwa tsaya ku yi tunani ko yaya. Mata, ku ringa nutsuwa, ku tuna me zai je ya dawo kafin ku aikata abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan baiwar Allah ana zargi ta caccaka wa saurayin ta wuƙa yau. Sannan kuma ta ƙona gidan nasu su biyu. Sannan kuma wai ta fito tana a taimaka ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi wa ɗaukacin musulmi barka da safiya tare da fatan kowa yana lafiya. Da Allah ina son amin sharing bidiyon nan domin ina son manya-manyan malaman mu su gan shi. Roƙo ne nake so na yi da neman alfarma ga malamanmu. Don Allah manyan malamanmu, ku ƙara wa'azi sosai, ku ƙara kira tare da faɗakarwa gare mu, musamman mu mata, akan illar kisa, kisan kai. Don a wannan yanayin na lura kamar mutane muna mantawa da ƙalubale tare da illa da sakamakon abin da yake tattare da ɗaukar rai. Ina magana ne akan masu kisa wanda suke kashe mutane, musamman mu mata da muke kashe maza ko kuma 'yan mata da suke kashe samarinsu. Magana gaskiya, al'amarin kisa ba ƙaramin al'amari ba ne. Magana ta ɗaukar rai, ka raba mutum da duniya, ba kai ka halitta shi ba. So abubuwan sun riga sun yi muni, abin kuma yana yin yawa a kullum. Kamar yadda na ce, zan roƙi alfarma sakamakon kowane lokaci ana samun ci gaba ne, ba wai ci baya ba akan maganar kisa. Muna ganin kyasa-kyasai da yawa da mata suke kashe mazajensu. Sannan muna ganin wanda 'yan mata ne suke kashe samarinsu. Kafin ka ga an ce namiji ya kashe mace sau ɗaya, za ka ga an ce mace ta kashe namiji sau uku. So ina za mu je da wannan rayuwai? Malamanmu, kuna ƙoƙari, amma don Allah ku ƙara faɗakarwa tare da wa'azantarwa akan illar kashe mutum musulmi. Wanda ya kashe mumuni fa sakamakon shi jahannama. Jahannama ma khalidina fiha abada. Allah yana fushi da shi, wa ghadiballahu alaihi kenan, wa la'anahu, kuma Allah ya la'ance shi. Kasarin mata kaman jahilci ne yake damun mu, ko kuwa rashin ilimi da sauran abubuwa dai, ko kuma ruɗin duniya ne. Ina magana akan wannan bawan Allah da budurwar shi ta kashe shi jiya. Wane irin ƙarfin zuciya gare ki a matsayin ki na mace? Ba ki da rauni, za ki ɗauki wuƙa ki daɓa wa mutum har sai ya mutu, kuma ki ga yana kakari bai ida mutuwa ba, ki ɗauki fetur ki balbala mishi da ashana. Wallahi da na ji labarin nan ban yi bacci ba. Har ga Allah na shiga tashin hankalin da rabon da in shige shi har na manta. Wannan masifar ta yi yawa. Wata irin jalala ce wannan muke ciki? Lallai muna cikin masifa, malamanmu sai kun ƙara mai da hankali fa. Abubuwan da suke faruwa sun ta'azzara, sun yi muni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce mace, mu da aka sani da rauni, mace ce za ta ɗauki wuƙa ta daɓa wa mutum bayan ta ga bai ƙarasa mutuwa ba, kuma ta ɗauki fetur da ashana ta sa mishi, ta fito tana ihu tana cewa gobara ta kama. Wuta ce za ta kama mace da namiji na gida, har mace tafi namiji ƙoƙari ta fito. Mace tafi namiji ta ƙoƙari ta fito ta baro shi cikin ɗaki, namiji mai azama. Kai, Allahumma ajirni fi masibati, ya Allah kai mana maganin wannan bala'in. Allah ka magance mu wannan matsala na kashe-kashe da ake yi cikin duniyar nan. Kuma babban takaici na a ce mu mata ne muke yin wannan al'amari na kisa. An san mata da rauni, wallahi hankalina ya kasa kwanciya. Abubuwan da suke faruwa sun yi yawa a cikin duniyar nan. Shi yasa masihu ga su nan kowane lokaci ƙara sauka suke yi. A ce ɗan uwanka musulmi, ya Ubangiji Allah ka tsare mu da ɗaukar hakkin rai. Allah ka tsare mu da ɗaukar hakkin abin da wani ya aikata ka zo ka kashe shi.
Ka zo ka ɗauki duk abin da ya aikata duniya a kanka. Dan Allah malamanmu, ku ƙara kira, ku ƙara wa'azantarwa kan wannan abin. Magana kisa fa babban al'amari ne. Babban al'amari ne magana kisa. Sannan mu ji tsoron Allah, mu mata da mazan baki ɗaya. Mu sani duk abin da muke yi akwai ranar da za mu tashi gaban Allah fa. Akwai ranar da za mu gurfana kotun Allah. Ba duniya za a dawo ba, me ake nema cikin duniya? Dukiya? Dukiyar da in ka mutu za ka bata ba za a taɓa rufe ka da ko zobe ba. Idan ke kika fi ƙaruna arziki duniya, ba za a rufe ki da ko zoben gwal ko azurfa ba. Sai an cire miki komai daga tare da ke. Haka kai namiji mai gurin ka tara abin duniya. Idan ka kwanta ka mutu, duk da mala'ikan mutuwa ya zo cewa kai yake so ya ɗauki ranka, Allah ya umarce shi kwanakinka sun ƙare, shan iskanka ya ƙare, abincinka ya ƙare, ruwanka ya ƙare a duniya. To faran nan fa dole za ka koma ga Allah, kuma haka za a ɗauke ka tsinken raginka. A je a kai ka kushewarka, daga kai sai halinka. Ubangiji Allah ka ji kan wa'anda suka gabace mu. Allah ka shiryar da mu shirin addinin Musulunci. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Ubangiji Allah ka ganar da mu. Allah kar ka ba mu ikon ɗaukar hakin ran wani duniya. Ya Allah ka sa mu gama da duniya lahiya don kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi.